Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 40. Aliyu sanin ya bashi abinci mai wahala ya mishi, sai ya kalle ta ya ce, "Je ki kawo mana abinci, sannan ki kawo mini drink." Tom, ta ce tare da miƙiya ta shiga kicin. Harara Peter ta yi da ya taso don ya zo ya gaya masa abin da ta yi masa. Kafin ya fita har ta ɗauki drinks ta fice. Kaftin sai da ya kusa shanyewa sannan ya ajiye yana mai da numfashi. Kallon Peter yayin da yake riƙe da hannu a sungume. "Peter, what happening?" ya furta yana kallon hannunsa. "It was Jimmalo," ya ce yana nuna ta. Kaftin kallon ta ya cikin mamaki, mai ta yi ganin ta haɗe fuska. "What did you do?" ya ce mata. "Ni babu abin da na yi." "Speak English," ya furta mata da tsawa. "I didn't know do anything," ta ce. "You are lie. You break my hand," Peter ya ce yana kallon ta. "Sophie, me kika yi masa?" Kaftin ya tambaye ta don fuskarta ya bayyana rashin gaskiyarta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Jimalo ta ce, "Shi ne na gaya masa na ga ana pancake a TV, sai na gaya masa zan yi nima, amma ya hana ni, don na ɗauki frying pan zan yi kawai ya ƙwace, ni kuma na ƙwala masa iya ƙarfi na, ya masa duka a hannunsa." Yadda take maganar a tsiwace sai ya ba Aliyu dariya, ya kalli hannun Peter a dole ya kawo ƙara. Dariya yake son ya yi jin ƙarfin halinta. Wai za ta yi girki? "Kin yi girkin?" Jamalo ta je ya yi mata tambayar a maimakon ya yi mata faɗa. "A'a, ya ƙone kuma ya yi ƙuli-ƙuli, bari na ɗauko maka ka gani pancake ɗin," ta furta tare da ruga kicin. Peter sai ya cika da mamaki ganin yana jiran ta ɗauko masa. Da ta kawo masa sai kawai ya ƙwace da dariya sosai. Ganin yana dariya sai ta fara taya shi. "Saboda Allah, yaushe kika taɓa girki har kike tunanin zaki iya koyon abin da ake a TV?" Tura bakinta ta ce, "Da koyo aka san gwani." Peter ganin ita kawai yake tambaya sai ya ce, "Sir, Jimalo break my hand and she spoiling you big gas. Instead of you are asking her what she cook." Kallon sai kuma ya kalle ta da take kallon sa. "She just a kid and she is learning." "Eh, na wawo, please, what Jimalo to you?" Ya furta cikin tsananin mamaki. "Are you asking me that such question?" Ya taka masa tsawa yana faɗin haka. "Sorry sir, take this money and go to hospital," ya ce masa tare da kallonsa. "Okay," ya karɓa babu godiya don haushinsa da yake ji. Yana tafiya ya kalli Jamilu har cikin zuciyarsa dariya ta bashi, sai lokacin da cikinsa ya murɗa ya kalle ta. "Na dawo ina jin yunwa, kin karya min koko, yanzu mai zaki bani?" "Madara da Milo, tun safe nake sha." Tsaki yayi ya kalle ta, "Je ki canza kaya mu je mu ci abinci." "To," ta ce masa tare da miƙiya da gudu ta ruga ciki. Murmushi yana shafa cikinsa da yake jin kamar babu kayan hanji. Jamilu a baya ta saka ta yi rolling sannan ta kama hannunsa suka fita. To sai ta ji daɗin ganin yadda ya kai su. Oda suka yi sannan ya dawo da su gida. Bayan ya fakin ya shiga cikin gidan, Jamilu tana bayan sa hannun su riƙe da juna. To sai kunya ta kama shi ganin Kalim da amaryarsa a zaune suna jiran su. "Ziyara babu sanarwa," ya furta yana ƙoƙarin cire hannunsa a nata. "Na kira ka baka ga miss call ba? Wayar tana mota, mun je mu samu abin da za mu ci," ya furta yana kallon amarya da ta shige jikin Kalim. "Amarya, barka da zuwa gidana." "Yauwa, ina wuni?" ta ce masa tana kallon Jimalo da take tsaye. Jimalo kallon Kalim ta yadda yake dariya ya ce, "Our sister, ina wuni?" Ta furta tare da zama gefen kaftin. Gani yadda take kallon Umaima ya sanya za ta iya cewa kwartuwa ce, sai ya kalle ta ya ce, "Matarsa ce, ba ku gaisa ba." "Ina wuni?" Jamalo ta furta gani yadda ta kashe ta da ido. "Lafiya lau, ya kike?" Ta tambaye ta cikin jin mamakin ƙarancin shekarunta. "Ku shiga daga ciki sai ku bar mu mu hira ko?" Cewar Kalim yana kallon ta wacce ta kamar za ta yi masa kuka. Jamalo sai dai zai tana kallon ta don ita abin mahaushi ya bata sosai. "To mu je," cewar Umaima bayan ta miƙe. Kallon da kaftin ya mata ya sanya shi ta miƙe suka shiga ciki. Zama dai ba tare da ta ce mata komai ba, don ita haushi take bata san ba ta yi mata ba. Umaima ɗakin ta bi da kallo cikin mamakin yadda aka shirya mata dukiya. "Sannu," ta ce ganin ta ɗauki wayarta tana dannawa. Ƙara kallon ta Umaima ta gani da ta share ta sai ta gyara zama ta ce, "Da alama auren ku bai jima ba ko?" Dariya ta saki tana kallon ta sai ta ce, "Aure? Auren namu da ya kusa zuwa ƙarshe, dan ni ma soja zan zama." Dariya ta gani yadda ta yi maganar har cikin zuciyarta. "Da kyau, akwai mata soja ai. Ai kuma da alama za ki iya, don yadda na ga kina da ƙira jikin da suke so, saboda kin san aikin soja ana son mutane dogaye." Jamilu sai ta washe baki ta fuskance ta sosai, jin abin da ta ce, "Ki ce ina zuwa za su ɗauke ni." "Sosai ma kuwa, don kin cika na duk abubuwan da ake so. Ashe tsahona zai yi rana. Da 'yan ƙauyen mu suke kira na da zogale." Dariya da jin sunan da ta ce, "Lallai ai tsawo rabin kyau ne." Kama mata da ta yi sai ta saki jiki da ita sosai har sai da ta yi mamakin yadda ta ringa janta da hira. Sun yi nisa cikin hirar Umaima ta kalle ta ta ce, Ai ni mamakin mai miji kamar kaftin, kina son ku rabu? Ki tafi soja? In kin damu dole sai kin yi aikin yi, aikin soja da aurenki zaki iya. Dan akwai mata da yawa masu aure kuma suna aikin soja. Kin ga abin da zai fi dacewa, mijinki soja, ke ma soja. Bata fuska ta yi jin abin da ta ce, ta ce ba na son shi saboda auren mu haɗi ne. Mahaifinsa ne ya kama shi da laifi, kawai sai ya aura masa ne. Laifi? Shi ko wani irin laifi ya aikata har ya fuskanci hukuncin aurenki? Jammalo har ta buɗe baki za ta koro mata bayani, sai kuma karo na farko ta ji in har ta faɗa bata kyauta ba. Ba komai, ai ya wuce kuma ya daina, ta furta tana kallonta. Jin abin da ta ce sai ta matsa kusa da ita ta kama hannunta. Ina tunanin irin laifin da ya kalmi aikata ne har ya fuskanci hukuncin aure na. In dai wannan ne ai ba matsala ba ne, musamman da kika ce ya daina, kuma duk wanda ya kalle ku, ko da a ce babu soyayya, akwai shakuwa sosai a tsakaninku, wanda in har ta ci gaba za ta rikida ta iya zama soyayya. Mazajen mu sun aikata zina a baya wanda yasa suka fuskanci auren mu, amma a yanzu rayuwarsu tana hannunmu. Muna da halin da za mu kawo gyara ta hanyar ƙoƙarin kulawa da buƙatarsu. Don Allah ki bar wannan batun. Burina ne soja, kuma babu abin da nake fata sai na ga ranar da zan sanya kaki a matsayin ɗaliba. Kalan mamaki sosai ta mata don wauta da ƙuruce ta da ta gani. In ban da ita, wace mace za ta yi tunanin aikin soja? Aikin soja sai maza, su ne jure wahala. Amma ita Allah ya yi mata baiwa da auren miji nagartacce, za ta nace wani aikin soja? Gani da ta ɓata rai sai bata ƙara mata maganar ba. Amma a zuciyarta ta ɗauki ɗamarar gaya mata irin tagomashin da Allah ya mata na auren kaftin, har sai ta gane hakan tun kafin ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Miƙewa ta yi ganin kiran Kalim, za mu wuce, da fatan za ki shigo cikin gidana mu ringa yin hira, don wani lokacin kaɗaici yake damuna. Yanzu haka dama ni ce na dame shi akan mu je gidanku. Don na ga kina son turanci ne ma zan koya miki sosai. Jin abin da ta ce sai ta yi murmushi. Zan sami ya kaftin ya kawo ni kuwa, sannan na roƙe shi duk lokacin da nake son zuwa ya bar ni. Allah ya sa ya amince. Amin. A tare suka fita, Kalim gani yadda suke hira har da dariya sai ya ji daɗi, dan ya lura da kallon da ta ringa mata kafin su shiga daga ciki. Kaga mata da zumunci, dubi yadda suka zama ƙawaye, cewar Kalim yana dariya. Kaftin kai ya ɗaga masa cikin mamaki, dan yi mamakin yadda aka yi ta saki jiki da ita. Ya kaftin, don Allah zaka bar ni na ringa zuwa gidanta? Ya ji muryarta tana faɗi tana riƙe da hannunsa tana faɗin hakan. Kallo ya watsa mata ya ce nono, dan bana son yawo. A baya kaftin, gidanmu babu nisa. Wani lokacin ni ma kewa yana damuna, kuma ta gaya mini tana son ta iya turanci sosai. Duk zan ringa koya mata. Umaima ta yi tsilim ta faɗi hakan. Kafin ya ce komai, Kalim ya ce ita ma na amince mata ta zo duk lokacin da take son ta hira. Ok tom, ba komai, kaftin ya furta jin abin da ya ce. A raba gidan kamar yadda mazan suka tsaya hira, haka su ma sosai Jummalo ta sake suna ta hira. Daga ƙarshe kaftin ya mata umarni ta ɗauko mayafi duk su raka su. Da suka dawo sallah suka yi, sannan suka ci abinci. Bayan sun yi karatu sai bacci. Jummalo bacci ya kwashe ta kan kujera wanda suke hira da kaftin. Tsaki ya tare da miƙe ganin yadda take bacci. Tuni ya lura da ita tana da mugun bacci, san bata iya bacci ba. Har ya kai hannu zai tashe ta, sai kawai ya ɗauke ta cak ya kai ta cikin ɗaki. Bargo ya ja mata, bayan ya mata addu'a ya rufe mata ƙofar ya fita. Da sassafe Jummalo ta kira anti ta sanar mata da ƙawar da ta yi. Anti ta yi mata murna, sannan suka yi sallama ta fito yin training. Kwana 2 da zuwa suka ya umarce ta ta shirya don su je, wani yadda kullum ba ta da magana sai nata. Umaima ta yi murna da zuwansu sosai ta shiga hidima da su. Cincin da dubulan ta kawo musu saboda har lokacin bai ƙare ba. An yi mata da yawa kuma babu masu zuwa gidan ganin amarya. Gani yadda ta yi hidima da su har da girki ta yi musu farfesun kayan ciki sai ta ƙara shiga cikin zuciyar Jummalo. Kaftin ne kawai ya ƙi ci, sai dai ya ci cincin da dubulan ɗin. Jummalo kuwa da za su tafi har a kula aka sanya mata. Tun daga ranar suka ɗinke da ita dan bata bar gidan ba har sai da suka yi musayar waya. Ita Umaima da kanta ta buƙaci Jummalo ta bata lambarta. Ba a rufe sati sai wani ya zo a cikinsu. Don wani lokacin har yamma suke haɗuwa inda mazajen su ba sa nan. Mamaki sosai Umaima ta yi ganin Jummalo bata iya komai ba na girki, amma kuma da ta tuna labarin da Kalim ya bata na rayuwarta sai ta daina mamaki. Ganin Jummalo tana son koyon girki, don in suna kallon katun aka nuna fannin girki sai ta mayar da hankali sosai tana son ta iya. Ganin haka Umaima ta fara koya mata girkin da ta fara iya kunna gas. Shaƙuwar da suka yi sai ya kasance kusan a tare suke wuni in har su kaftin ba sa nan. Da zarar Jummalo ta gama lesson za ta tafi gidan Umaima har sai daidai lokacin da zai dawo ta dawo. Kaftin na sane da zuwan da take amma baya damunsa don ya fuskanci Umaima mace ce wacce za a koya daga gare ta. Matsalar ta kawai irin matan nan ne masu iya yin tsiya. A lokacin da firiyar ya zo mata Ba su sha wahala sosai ba wannan karan, duk da ta yi ciwon mara, amma ba kamar wancan ba, kuma bai zuba da yawa kamar na farko ba. Duk da hakan, ganin yadda take riƙe marar in ya taso, sai da kaftin ya je da ita asibiti, aka bata magunguna kuma ta samu sauƙi sosai. Jummalo rayuwar ta fa ta fara canzawa, ta waye ta kuma ƙara girma, tare ta da Umaima shi ma ya ƙara canza ta sosai a cikin rayuwarta. Don tun tana jin haushin yadda take iya yi da yanga, sai gashi an kai mizanin da Jummalo take son koya daga gare ta. Abu ɗaya ne ta ci ba za ta iya ba, yadda Umaima take shan kayan mata sosai don ta sace zuciyar mijinta. Jummalo kan bata ɗauke shi a miji ba, ballantana lamarin ya sha mata kai. Duk da ta so ta ringa shan maganin, in har ta san magani ne ba za ta sha ba. Ganin haka sai Umaima ta nuna mata wanda ya riga ka shan iska ya fi ka wayo, ko da da minti ɗaya ne. Kayan marmari take siyo musu ta niƙa, sai ta sanya madara da zuma a ciki ta ba su su sha. Wani lokacin in har ta yi ba ta take ta tafi da shi gida. Jummalo uwar kwaɗayi, sai gashi ta koyi yadda ake blending ɗin fruit ɗin, don musamman ta gayyace ta zuwa gidanta don ta koya mata yadda za ta yi aiki da blender. Cikin ƙanƙanin lokaci ta iya niƙawa, ta sanya kaftin ɗin kullum yana siyo musu kayan marmari fresh. Sai ya kasance har ta koya masa shan su, don in ya ci abinci baya iya bacci, su yake sha. Musamman sanin amfanin su na niƙa duk wani abincin da ya ci mai ƙarfi. Kayan marmarin da suke sha ya ƙara musu lafiya da garkuwa a jiki, domin ba Jummalo ita kaɗai ba. Ta kaftin yana jin canji sosai a jikinsa. Wani lokacin har mamakin feelings da yake taso masa yake. Wanda rabon da haka ya faru tun ranar da Daddy ya gane abin da yake aikatawa. Kuma wani abin mamaki, Jummalo na kai hannu in ta taɓa jikinsa sai ya ji duk tsikar jikinsa ta tashi sosai har ya nemi rasa sukuninsa. Wannan lamarin yana damunsa, ya fara tunanin lokaci yayi da zai sanya Jummalo makaranta ta zana common entrance ta shiga sakandare ko da aji biyu ne. Tunda ta san abubuwa sosai da sosai, sai ya samu ta fita daga rayuwarsa don kar ya koma ruwa. Jin za ta fita daga rayuwarsa sai gabansa ya wani irin mummunar faɗuwa sosai, ya san cewa ya shaƙu da ita. Duk ranar da suka rabu zai kewarta, kamar yadda ya kwana da sanin ita ma sai ta yi nasa. Yanzu yana jin ta tamkar suna saifa, don wani lokacin yana ofis sai kawai ya ringa tuna shirmanta. Babu abin da yake sanya shi murmushi sosai in ya tuna duk ya shigar kaki sai ta ɗauki hotonsa a waya. A cewa ta son kakin ne yake sanya ta ɗaukar hoton. Ranar da ya duba gallery ɗinta, ya yi matuƙar mamakin yadda wayar ta kusan duk hotunansa ne a ciki, sai nata da na Umaima. Da kuma hoton abinci in sun yi take ɗauka. Jamila kuwa ta yi wani irin ƙiba, ko ina na jikinta ya buɗe, ga wani ciwon mara da take ɗan fama da shi, ko ba al'ada take ba, amma sai ta danganta shi da duk na period ne. Babu abin da yake ƙara bata mamaki yadda ƙirjinta yake cika sosai. Duk training ɗin da take dan ya koma, don kunya sosai take je in ta sanya riga za su yi training. Kaftin yake satan kallon gurin, duk da shi baya son haka, amma ya rasa yadda zai, dan ido ba a yi masa shamaki. Ganin yadda jikinta yake cika sai take yawan sanya doguwar riga in har ba training za ta yi ba. Umaima kuwa sosai ta ji daɗi don ta san yadda Jummalo take zama babbar mace. Da wuya auren su ya rabu. Kaduna, Daddy ne zaune a falo yana cin dambu da Momi ta ga mai hanta da kabeji. Yana ci yana lumshe idanunsa, dan dambun ya daɗi sosai duba da yadda yake ta aika loma babu ƙaƙƙautawa. Momi ce ta shigo da juice na abarba da ta haɗa ta aje masa gabansa. Kallonta yana murmushi. "Wannan dambun sai ya tuna mini da lokacin da kike amarya. Na ce ina son ki, kika yi min mai daɗi kamar sa." Dariya dai tare da zama a gefensa, sai ta ɗauki filo ta kara masa. "Bari ne maka waigi don kar ka faɗi." Dariya ya taya ta jin abin da ta ce, "Da gaske nake yi, abincin ya daɗi dole ne miki kyauta. Ina ga ya kamata fa mu je Abuja, mu kai wasu Aliyu ziyara. Dan ya gaya mini zai je Amerika, kin ga yana da kyau mu yi masa sallama. Sai a gaya wa anti in akwai wanda za shi a Zaria su shirya, tunda babu wanda ya je. Hajiya mun yi magana da ita, tare za mu tafi da ita." Mami ta ji daɗin albishirin da ya mata, don kwana biyu tana ta mafarkinsa da Jummalo. "Gaskiya ka yi min babbar tukuici, yaushe ne tafiyar? Akwai kayan da nake jira ya iso, insha Allah da zarar ya iso cikin satin nan. A ce mu fara shiri, gashi ya zuwa daidai suna sai suna hutun makaranta haka. Haka ma auta. Da kyau, ai ba daɗewa za mu ba, don ni da wuya na kwana, in kuma na kwana washe gari zan dawo. Kuma bana tunanin zan wuce kwana 2 tunda za a je da yawa. Duk da haka an yi zumunci, Allah ya kai mu lokacin." Amin, ya amsa yana kai loma. A lokacin da suka je yayin nasu za su zo, ba ƙaramin daɗi suka ji ba, musamman Jummalo, don ji tai kamar za ta shiɗe ta ringa murna jin da anti za a zo. Mufida tana jin maganar tafiyar ya tsilimi, ta ma ta ce da ita za a je, don har mama ta ce za ta je, amma jin Mufida za ta je sai Baba Ɗanlami ya ce dole mutum ɗaya za shi, tunda ba za a je da yawa ba. Jin hakan mamar ta bar Mufida ta je. Suna zaune a ɗaki, mama ta kalle ta da ta yi tagumi ta ce, "Ni fa har na fara karayar zuci.
Ganin muna ta kashe kuɗi, amma kaftin ya ƙi zuwa kamar yadda ake gaya mana. Tafiyan nan kawai ya ƙarfafa ni. Kin ga sai ki samu hanyar da zaki sanya duk maganin da aka ba mu. Dan wataƙila saboda mun yi nisa ne aikin ya ƙi ci. Ki bari kawai mama, ji nake kamar ne hauka. Duk lokacin da na tuna da maganin ya ƙi ci, sai na ji kamar na kashe kaina. Wallahi ina son sa kamar zan mutu. Kar ki karaya yanzu, ki samu ki duk abin da aka ce in kin je. Zan ƙoƙarta dan na matsa na ganna tare da shi. Labaina zaune a cikin ɗaki, zuciyarta na tafarfasa. Hoton kaftin ta ɗauko, idanuwanta suna zubar hawaye yayin da zuciyarta yake raɗaɗin azaba. Ji take kamar ta je har Abuja ta shaƙe shi ta yajalinsa. Tun ranar da ya mata duka ta ci gaba da zuba maƙaryata mashirkai kuɗinta, amma sai ƙarya suke mata cewar kaftin zai zo gare ta. Don tana jiran gawan shanu har ta yanke tsammani. Don ta gaji da gafara sa bata ga ƙaho ba. Yanzu ba kamar soyayyar kaftin da take wahalar da ita ba. Ɗaukar fansa, da yanzu tana masa wani irin ƙiyayya jini. Ganin ya tsotsa ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Tana cikin jibga malamai kuɗi, kwatsam Allah ya aiko mata da Alhaji Imran. Ba shekaru ya sanya ake kiransa da Alhaji ba, sai dai 'ya'yan banki, don yana da kuɗi sosai. Alhaji Imran yaro ne wanda ubansa ya mutu ya bar masa dukiya. Shi kaɗai ne namiji sai ƙanwarsa Nausiya da mahaifiyarsu, kasancewar ba su da yawa, kuma mahaifinsa ya ba shi ilimin boko da na zamani. Sai ya ci gaba da tattalin kuɗin da bunƙasa su fiye da mahaifinsa. Ya auri mata, ita ma 'yar wani attajiri sosai, amma a ranar da aka yi auren ya sake ta. Wato a daren amarcinsu ya sake ta bayan ya bar ta da duk abin da ya kashe. Abu ɗaya ya sanya wa kansa, tunda ƙasar waje da ya karatu har ya dawo har ya girma bai ɓata 'yar wani ba, to babu shi babu auren mace da zubar da mutuncinta a waje. Amma cikin rashin sa'a sai aka jarabce sa da mace wacce ta yi 'yan leƙe-leƙe kafin aure. Bai irin magiya da roƙonsa da ta ringa yi bai sanya ya tausaya mata ba. Don a yadda ya ci alwashin ko da fyaɗe ya kai mata babu tausayi. Bayan sun rabu ya kai shekara bai nemi aure ba, sai kuma Allah ya haɗa shi da Labaina a gidan yayarta Abuja. A nan ya kamu da soyayyarta kuma bai kasa a gwiwa ba ya sanar da ita. Labaina duk sanda take yi wa kaftin sai ta ji ya ragu. Dan babu macen da za ta ga Imran bata ƙaunace sa ba. Nan take ta amince ya tura ya maganar aure, amma sai ya sanar da ita abin da ya sanya suka rabu da matarsa a daren farko. Ana hankalinta ya ƙwalolon tashi, ganin ga ƙoshi ga kwanan yunwa, sai ta ji tamkar za ta kashe kaftin. Gani ya raba ta da abin da ya fi daraja a rayuwarta. A yadda ya nuna mata tsanar duk macen da ta zubar da darajarta, ya tsorata ta har take ganin in har ta yi ɗinki zai iya ganewa. Bata ɓoye wa yayarta ba ta sanar mata. Kallonta ta yi cikin tsananin takaici ganin yadda take hawayen nadama. Allah Ubangiji ya ƙara, kin ga tun kafin ki nisa kin fara girba hukuncin watsa da darajar ke da kika saboda soyayya ya rufe miki idanu, kika ba wani katon banza da bai san darajar ki ba. Gashi na yanzu kin fara nadama. Kai canki da matan da suke ganin mallaka namiji jikinsu shine matakin da za su mallake su. Ina miki jajen rashin Alhaji Imran, don ko ya aure ki sai ya gane, tunda ya tsana mace mara daraja da kamun kai. Waɗannan maganganun masu tsananin zafi da ta gaya mata su suka ƙara tunzura ta, har ta ji sai ta ɗauki fansar abin da kaftin ya mata. Ta yi tsage-tsage ya fi so a ƙirga ga abin da za ta yi masa. Don har asad ta yi tunanin ta watsa masa, amma sai kuma ta fasa. Wani irin murmushin mugunta ta saki don abin da ta yi shirin aikata sai kaftin ya zama mujiya cikin al'umma. Sai iyayensa sun tsine masa a ranar da suka gani. Shi kansa da kansa zai yanke wa kansa hukunci ba tare da ya yi tunani ba. Don sai ta mayar da duniyarsa ta koma tamkar cin kunamar ƙadangare. Abin da ya kamata ta fara yi, ta je barak don ta tabbatar da yana ƙasar, daga nan sai ta fara aiwatar da shirinta. A maimakon ta je gidan kaftin sai ta wuce gidan Kalim saboda tsoron haɗuwarsu. Ranar da ta shirya ta je har gidan Kalim, Jammalo da Umaima suna zaune ta yi sallama. Shigar ta falo sai ta cika da mamaki ganin yadda falon ya sha gyara. Cikin fara'a, Umaima ta karɓe ta hannu biyu don ta ɗauka maƙwabciyarsu ce ta shigo. Suna zaune da Jammalo da take riƙe da waya tana kallon girkin da Umaima ta ɗauko za su yi. Jammalo ba ta ɗago ta kalle ta ba, hankalinta ya gaba. Labaina ce bayan ta yi sallama sai ta zauna a gefenta. Sanar da zuwa baƙuwa, da alamar maƙwabciyar mu ce ko? Ta yi mata tambayar bayan ta ije mata ruwa da lemo. Gyara zama Labaina ta yayin da zuciyarta ta tabbatar mata da kalma aure yake nan. Wato sun gama iskancin su ya auri mace natsatsiya. Wani iri ta ji a lokacin nan ta ƙara tabbatar da cewa duk abin da ɗa namiji ya ado ne. Ba tare da wani dogon tunani ba ta ce, a'a, ni daga garin Kano nake, na zo gurin Kalim ne. Umaima sarkin kishi, wani irin kulule da ta ji jin abin da ta ce, musamman da ta ganta kyakkyawar gaske. Wani kallon banza ta watsa mata tare da miƙiya tsaye ta riƙe ƙugu. Auki ce mini ku ne 'yan iskan matan nan da kuke bibiyar mazan mutane, kuna koya musu lalata. Ta yi mata tambaya cikin tsananin fashi. Gani yadda kishi ya rufe mata idanu tana nishi kamar mesa, ta miƙe ta buɗe baki za ta furta kalami.
Amma Jummalo da take kallon jin abin da Umaiman ta ce, sai ta riga ta magana da cewa, saboda me zaki tsaya tambayar ta? Daga ganin ta kama da kwartuwa. Tunda ta iya biyo miki miji, kawai mai mata dukan siya. Ba tare da ta ji abin da Umaima ta ce ba, sai kawai ta miƙe ta tattakura ta wanka mata mari, ta sarface ta ta sanya mata ƙafa ta faɗi. San ba ta gane Lubaina ba ce da ta je gidan daɗi, barantana ita Lubaina ta gane ta. Duba a lokacin Jummalo tana ainihin Jummalonta ne, jikar kakata ne a sannan. Yauwa, kin ga shawara, taimaka mini mai maganin shegiya kwartuwa. Allah ya tsine wa mata irin ku masu bibiyar mazan mutane. Hankalin Lubaina ya tashi sosai ganin sun far mata, sai ta sanya hannu ta fara rama dukan da suke mata tunda sun ki sauraron ta. Ganin haka Jummalo ta shiga kicin ta ɗauko muciya ta ringa muƙa mata tana ihu. Ganin tana son guduwa sai suka rufe ƙofa. To fa Lubaina fa ta kawo kanta dan duka suke mata ba na wasa ba. Umaima da kishi ya rufe mata idanu sai ta biyo wa Jummalo suka ci gaba da dukanta. Duk buga ƙofar da masu gadin gidan da suke yi don su buɗe amma sun ƙi buɗewa, ganin za su yi kisa sai mai gadin sai ya sanya waya ya kira shi. Hankalinsa a tashe ya sanarwa kaftin abin da yake faruwa. Haka dai suka ɗauko hanya yana tunanin wace ce ta zo, don tun da ya fahimci Umaima mace ce mai kishin tsiya sai ya hana kowace mace zuwa, fatansa ya daina kula matan banza ma, tun da aka yi aure bai ƙara kula kowa ba. Inda Allah ya taimake ta ba su yi kisa ba, amma dai da Umaima da Jummalo sun ji mata rauni, duk da a yanzu ɗin ma bata tsira ba, dan duk sun gauje mata gwiwoyinta. Hatta gefen idanunta sai da suka kumbura mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya muke mai cewa bisalam, Allah ya sa damu da alkhairinsa, amin summa amin. Na gode, Nabilan Silab ta kwaci har kullum.